Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na ranar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi tun daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar zuwa ƙasar Najeriya akan abubuwan da ke faruwa a yau. Wanda za ku ji cewa gwamnatin soja a ƙasar ta Jamhuriyar ta Nijar ta rage wato adadin ma'aikata da ke aiki a ofisoshin wato jakadun ƙasar. A Najeriya kuwa, a yau wato 12 ga wata ake ci gaba da wato murna ta wato karɓar wato demokuraɗiyya shekara 26 a ƙasar ta Najeriya ana mulkin demokuraɗiyya ba tare da wato an yi mulkin soja ba kawo har yanzu. Wanda babu shakka a yanzu haka 'yan ƙasar ta Najeriya na ci gaba da faɗin albarkacin bakinsu akan wannan shekaru 26 da aka yi ana mulkin demokuraɗiyya, shin wane ci gaba aka samu ko kuma wanne koma baya aka samu a wannan shekaru 26 da aka yi mulkin demokuraɗiyya? Amma yanzu mai sauraro, za mu faro ma daga Jamhuriyar ta Nijar. Inda gwamnatin Jamhuriyar ta Nijar ɗin ta buƙaci wato ɗaukacin wato ofisoshin jakadunta da ke sashen wato duniya da su rage wato adadin ma'aikatan da ke masu hidima zuwa wato mutane biyar kacal daga watan Yuli mai zuwa. A cikin wata wasiƙa da wato ministan harkokin wajen ƙasar ya fitar, ya aika wa ofisoshin jakadancin ƙasar, inda ya buƙaci wato jakadun da su sallami dukkan wasu ma'aikata idan dai ba waɗanda wato kasancewarsu ta zama wato dole ba, ita ma wato da cikakkiyar hujja hakan za su ci gaba da aikin. Mutane biyar ɗin da wasiƙar ta ƙa'idance sun haɗa da wato sakatare ɗaya, wanda shi ma in so samu ne mai jin wato yare biyu, da direbobi wato guda biyu, da kuku guda ɗaya, sai mai goge wato ofishi da gidan wato jakadan. Wanda kuma an umarci wato jakadun da su yi wato duk mai yiwuwa don ganin wato sun aiwatar da umarnin tare da bin duk wasu hanyoyi da suka dace don sallamar wato ma'aikatan da aka don wato sallamar su da kuma wato biya masu haƙoƙinsu kafin sallamar tasu. Wanda babu shakka tushen dalilin da ya sa wato gwamnatin ta ɗauki wannan mataki shine musamman yadda ake koka akan wato batun albashi a ƙasar, wanda hakan ne ya sa gwamnatin wato ta ɗauki wannan mataki na rage wasu ma'aikatan. To dai masu sauraro, ana makama a kan rahoton da muke tafi da shi daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Idan kuwa muka tafi wato ƙasar ta Najeriya, wanda a yau ne wato shugabannin ƙasar na wato mulkin demokuraɗiyya ke ci gaba da murna na nuna farin cikinsu akan yadda suka gabatar da wato mulkunansu da kuma wanda ake yi a yanzu haka na wato mulkin demokuraɗiyya a ƙasar ta Najeriya. Sai dai kawo har yanzu 'yan ƙasar na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu akan wannan lamari, domin babu shakka wasu na ganin wannan mulki ya yi daidai, domin babu shakka an samu ɗimbin ci gaba da dama. Wasu kuwa na ganin babu shakka wannan mulki na demokuraɗiyya a ƙasar ta Najeriya ya maida wasu abubuwa baya, musamman idan aka yi duba da wato taɓarɓarewar tsaro wanda ake fama da shi wato a ƙasar ta Najeriya na hare-haren 'yan bindiga da ƙungiyar ISWAP da ƙungiyar Boko Haram. Wanda babu shakka wasu na ganin cewa da a ce mulkin soja ake a ƙasar ta Najeriya, to fa babu shakka batun hare-haren 'yan bindiga da ake fama da shi, to.
Ba babu shakka za a rasa shi ko kuma wato zai yi sauƙi fiye da yadda wato ake tunani. Sai dai amma a wannan lokaci wato hararen 'yan bindiga da kuma Boko Haram ƙara ƙamari yake a wasu jihohin wato ƙasar ta Najeriya. Da masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi. Amma mai sauraro, idan ya kasance wani shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe.